Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Tashin Hankali. Smart ya ci gaba da cewa, wallahi wallahi duk wani hidima da nake yi muku ke da Mahmud da halaliyata nake yi muku shi, saboda ko kaɗan bana son Mahmud ya ci daga haramu. Sau da dama nakan zauna na yi tunani yaya Mahmud zai ji idan ya girma ya san cewa mahaifin shi ɗan fashi ne. Khadija, ba ni da babban buri da ya wuce in san suwaye mahaifana, in koma gare su, in bar wannan harka, in nemi gafarar Ubangiji. Sai dai sanin su zai yi min wuya, dan tun da muka taso da su Nasir muka yi wayo muke tambayar ina mahaifanmu, amma kullum amsar ɗaya ce, tsinto mu aka yi. Sai daga baya muka gane ta yadda aka samo mu, kasancewar muna ganin yadda boss da mutanen shi suke farauto mutane manya da yara, har wasu daga cikin mu suka yi adaptin wannan hali. Misali Scorpion, kin ga a wajen farautar shi ya farauto ki. To hakan suke yi idan sun ga mace ta yi musu ko suka kakkarfan saurayi, sai su sato shi, har da yara ƙanana, wani lokacin har da waɗanda suka manyanta kamar baba mai aikin gidan Scorpion wanda Allah ya kuɓutar ya gudu ya koma gun dangin shi. Wani kuma idan aka kama shi zai gudun sai a kashe shi, saboda ya nuna ba zai ba da haɗin kai ba, kuma zai iya tona musu asiri. Shiru ta yi ta bashi dukkan hankalinta, labarin shi kuma yana taɓa ta. Haka kawai ta ji ya bata tausayi saboda rashin sanin iyayen shi da ya ce, Khadija, kin ji takaitaccen tarihi na, sai kuma wani abu da nake so in sanar da ke a yanzu shine na yi niyyar barin sata, kuma zan koma inda ba a san ni ba, in sake sabon rayuwa, in nemi gafarar mahalicci na. Dagowa ta yi da sauri ta kalle shi, sai ta saki murmushi tana kuma sharar kwalla. Khadija, na yi alƙawarin barin wannan sana'a domin Allah, sai dai na san ke da Mahmud ku ne sanadi. Tasowa yayi ya durƙusa a gabanta. Khadija, zaki aure ni? Wani irin dum ta ji saukar maganar shi cikin kunnenta, ta ji shi kamar saukar aradu. Kirjinta sai bugawa yake yi, take ta fara hada zufa duk da AC da ke cikin falon. Aure kuma? Ta yi tambayar a ranta. Ta ya auren zai kasance kenan? Yana nufin su je inda ba a san su ba tare su yi aure ko kuwa? Kamar ya san tunanin da suke yi ya ce, ki kwantar da hankalinki Khadija, ba zan tilasta ki aure na ba, kuma ko da kin amince sai na mai da ke gida gurin danginki na nemi aurenki. Idan Allah ya sa ina da rabo su bani, idan sun hana ni kuma zan jira Mahmud ya girma na karɓe shi ya zame min dangina da gatana. Sai dai abin da na sani shine duk tsawon rayuwar da zan yi, zan yi shi ne da sanki da ƙaunarki ne cikin zuciyata, ba zan taɓa mantawa da ke ba Khadija. Khadija, na san rayuwata tana cikin hatsari muddin mutanen mu suka san cewa na bar ƙungiyar su. Na san cewa duk inda nake za su nemo ni kuma za su kashe ni. Shi yasa na yanke wa kaina shawarar kai kaina ga hukuma. Kallon shi ta kuma yi da jajayen idanunta da suka sha kuka, kuma still hawayen ba su bar fitowa daga idanta ba. Eh Khadija, dole na kai kaina a yi min duk hukuncin da ya dace da ni. Idan ina da rabon rayuwa zan dawo in nemi aurenki in kin amince. Idan baki amince ba zan zo in karɓi Mahmud, idan kuma ni ba mai rayuwa ba ne kuma ina roƙon ki ki yafe min. Idan Allah ya raya min Mahmud ki ce ya yafe min. Na shirya tafiyar mu gobe, zan mayar da ke. Na gama sayar da duk wata kadara da nake da shi, kamfani na kawai na bari sai gidan nan da kuma mota guda ɗaya, ita ɗin ma ɗazu na canza ta dan an san ni da sauran. Sai dai zan yi farin ciki idan kika furta kalmar so a gare ni, amma na fi son ya fito daga zuciyarki ba a baki kawai ba. Kukanta ne ya tsananta saboda tunanin abu biyu, ita kanta ta san a yanzu ta kamu da son shi, kuma za ta yi farin ciki da barin shi harkar sata. Sai dai yaya iyayenta za su ɗauki al'amarin, sannan ya za ta yi da Hamma Shehu? Bayan haka ba ta da tabbacin shin mutanen shi za su bar shi a raye ko za su kashe shi. Gashi kuma ya ce zai kai kanshi ga hukuma, ta yaya al'amarin zai kasance? Khadija, ki daina kukan nan, ki faɗa min abin da ke ranki game da ni. In har na rayu na yi miki alƙawarin zan yi iya ƙoƙari na iyayenki su bani ki, sai dai kin san dole sai da haɗin kanki hakan zai kasance. Khadija, zaki aure ni? Ya kuma tambaya a karo na biyu. Gyaɗa mishi kai ta shiga yi alamar ta amince, sai dai har yanzu bata bar kukan ba. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya dinga amsa a cikin zuciyarsa. Maganar shi ne ya yanke sakamakon ganin wulgawan mutum da yayi. Take ya ji zuciyar shi ya tsinke, jikin shi ya bashi cewa tabbas akwai wanda ya ji rasu Da Khadija. In ko haka ne akwai babban matsala, dan za su iya hallaka su saboda rufuwan asirin su. Ya san halin ƙungiyar su, komai za su iya aikatawa. Dija bata fahimci halin da yake ciki ba saboda kukan da ta ji Mahmud yana yi daga ɗaki. Sai sauri ta tashi ta je wajen shi, bai yi yunƙurin leƙawa ba saboda kada mutumin da ya gani ya gan shi. Shiga ɗakin shi kawai yayi, ya haɗa kayan shi da duk wani abu mai amfani, ya je na su Dija ma ya kama haɗa nasu kayan ba tare da ya ce mata wani abu ba. Ita ma kuma bata tambaya ba, dan damuwa da tunanin da suke mata zuciya ma kaɗai sun ishe ta. Tsafi ya gama haɗa komai, ya haɗa ya zuba cikin mota, yana yin komai ne cikin kwanciyar hankali. Dawowa yayi ya karɓi Muhammad, ya ɗan yi mishi wasa kafin ya mishi wanka, da kanshi ya canja mishi kaya. Kiran sallar magariba da aka yi ya sa shi ce mata zai fita, amma tana idar da sallar magariba ta yi wanka ta saka kayan da ya ajiye mata kafin ya dawo akwai inda za su je. Sai bayan sallar isha ya dawo musu da abinci, har cikin ɗakin ya kai mata, ya fito ya ci nashi kafin ya umarce ta da ta tashi su tafi. Yayin da ya ɗauki Mahmud ya saba shi a kafaɗa. Barin unguwar suka yi, sai da suka yi nisa kafin ya ce mata Bauchi za su je su kwana. Shiru ya ɗan biyo baya kafin daga baya ta ce, "Uncle, ina neman wata alfarma in zan samu, in har bai fi ƙarfi na ba. Ka taimaki mama dan Allah, ita ma ka kuɓutar da ita daga gidan Scorpion." Shiru ya ɗan kafin juya kan motar yana cewa, "Kimin addu'ar samun sa'a." Sun jima a tsaye nesa da gidan kaɗan, sai da ƙafafu suka ɗauke sannan ya ja motar ya ƙarasa ƙofar gidan ya danna hon. Gateman ya buɗe, dare da ya shiga cikin gidan nesa da gateman ya yi fakin ya fito, tura ƙofar falon yayi ya kutsa kanshi cikin falon gidan, kasancewar a buɗe ba a kulle ba. Ƙwanƙwasa ƙofar baba yayi, ta zo ta buɗe tana murza idanu. "Yallaɓai, sannu da dawowa," ta faɗa cikin muryar bacci. Ƙasa yayi da muryar shi, "Ba shi ba ne baba, ki yi sauri ki biyo ni in fitar da ke daga gidan nan kafin ya dawo." Kamar za ta yi gardama, sai kuma ta yi tunanin wataƙil addu'ar da ce ta karɓu ta samu mai kuɓutar da ita. Da sauri ta juya ta ɗauki lullubinta ta bi bayan shi har wajen motar, ya buɗe mata baya ta shiga. Har suka fita mai gadi bai san wainar da ake toyawa ba, sai da suka fita Dija ta ɗaga mata gaisuwa a ladabce. Ita ma ta amsa tana mai jin nutsuwa da ganin yanayinsu, dukkan su biyun da alama ba masu cutarwa ba ne, ta faɗi hakan a ranta. Hayaƙi suka hango ya turnuƙe ta hanyar gidan shi. Hakan yasa ya nufi ta wajen bayan ya rage tafiyar motar. Hayaniya ne ya karaɗe wajen, jama'a na ta ƙoƙarin kashe wutar amma sai ƙara ci wutar take. Tabbas gidan shi aka ƙona, wato shirin da suka yi kenan, su biyo su cikin dare su ƙona su. Kallon shi ya mayar kan Dija da ta toshe bakinta, idanuwanta sun furfuto sai zubar hawaye suke. A ranta gode wa Allah take yi da suka fita kafin wutan ya kama. A high speed ya ja motar suka bar wajen, a ran shi yana gode wa Allah da ya bashi damar fita kafin su zo. Sai da suka ɗan yi nisa da tafiya ya sake kallonta, "Mommy, please bar kukan nan haka." Haɗiye kukan ta yi amma zuciyarta fal tsoro. Gani take kamar za su iya biyo su hallaka su. "Baba, ina za mu je ne?" "Zaria," ta bashi amsa tana fatan Allah ya nuna mata ta ga danginta. Zuciyarta falfarin ciki, sai dai har yanzu bata gane ko waye ba ne yake son taimakonta. Cikin daren suka kai ta Zaria, sai da suka isa baba ta gane su. Har gidanta ya kai ta, dake gidansu family house ne, lokaci guda aka haɗu kamar rana ana ta murnar dawowarta. Sai da suka yi sallar asuba suka kama hanya suka barta da danginta, sai sa musu albarka suke yi. Sallah da cin abinci ke tsaida su har dare suka isa Jalingo a gajiye. Hotel ya kama musu ɗakuna biyu suka kwana, washe gari suka kama hanyar Gembu. "Da Furori za mu je ko?" Ya tambaye ta lokacin da suka iso Gembu. Dariya ce ta subuce mata jin yadda yake kiran sunan da Furorin. Har shi ma ta bashi dariya. "Dariya me kike yi? Ni dai na san ban manta sunan garin ku ba." Tana murmushi ta ce mishi, "Unguroje za mu tsaya. Zan ƙarasa Dorofin daga baya. Dan shiga ciki akwai wahala. Kaga kuma dare ya fara yi." Dace kan shi yayi da hannu ɗaya. "Oh, na yi mistaken sunan ko?" "A'a, kayi ƙoƙari ma ai," ta faɗa tana ɗan murmushi. Suna ƙarasawa Unguroje ta fara nuna mishi hanya yana bi har suka isa. Suna doso ƙofar gidan gwaggwanta ta ji gabanta ya fara faɗuwa, zuciyarta na tsananta bugawa, lokaci guda ta shiga tashin hankali mara misaltuwa. Na farko rabuwar da za su yi take tunawa, gashi kuma ya ce zai kai kan ga hukuma. Na biyu tana tunanin yadda rayuwarta za ta kasance a matsayinta na wacce barayi suka sace ta har sau biyu. Ba ma kamar yanzu da ta zauna a garinsu na tsawon lokaci. Anya ba za a zarge ta ba. Na uku tunanin yadda za ta cika mishi alƙawarin shi na aure duk da ba su da tabbacin za a bar shi da rai ko a'a.
Momi, tunanin me kike yi? Ina ta magana kin yi shiru. Firgigi ta kalle shi, ta kalli hanya kafin ta ce, "Uncle, mun wuce fa." Samun guri yayi fakin, ya juyo gaba ɗaya yana kallanta. Kafin yayi magana ta ce, "Uncle Smart, dan Allah ka kwana a nan, sai gobe ka tafi." Anya kuwa Khadija? Ya faɗa cikin tantama yana kallanta. Roro ta yi da ido kamar za ta yi kuka, ta ce, "Dan Allah fa na ce. Wa kenan zaki ce musu a gida? Dan fashin da ya sace ki, baban Mahmud, ko yaya? Ni dai na san abin da zan ce." Shiru yayi kamar mai tunani. Hannun shi ɗaya ta kama ta riƙe. Hakan yasa ya ware idanu yana kallanta, sai kuma ya sauke idanun shi kan hannayen da ke haɗe gu ɗaya. Kallon hannayen nasu ta yi, sai saurin ɗauke hannunta ta sunkuyar da kanta a kunyace. Ƙoƙarin buɗe ƙofar motar ta fara yi, yayi saurin miƙa mata hannu tare da cewa, "Ba ni yaro na, kar ki je garin murna ku kada min shi." Ta miƙa mishi Mahmud da yayi nisa da bacci, ta yi ta fita ta koma baya kafin ta isa ƙofar gidan. Ta jima a tsaye tana saƙa da warwara kafin ta yi ƙarfin halin kwaɗa sallama tare da ƙoƙarin tura ƙofar gidan kaɗan. Suna cikin ɗaki, ƙofofinsa a rufe, suna cin abinci saboda sanyin da ake kwaɗawa a garin. Da sauri gwaggwanta ta miƙe tana amsa sallamar kafin ta ce, "Muryar wa nake ji kamar ta Dija?" Ai tun bata ƙarasa ba Habiba ta miƙe ta yi hanyar waje. Kicibis suka yi, ita tana shigowa Habiba na fita. Kasancewar akwai hasken farin wata, taras suke kallon juna. Wani wawan tsalle Habiba ta yi ta rungume ta tana ihun murna tana cewa, "Wallahi duk hanko Adda Dija warti." Sauran yaran ma da masu ɗan girma da ƙananan duka suka nufo su a guje suna ihu. Suka kankane ta kamar za su kada ta. Sai da Habiba ta janye mata su sannan ta samu sukunin ƙarasawa cikin gida. A tsaye gwaggwanta take kamar an dasa ta a gurin, sai tasbihi take wa Ubangiji da ya nuna mata wannan rana. A tukwane Dija ta ƙarasa ta rungume ta kamar jira take, ta runguma Dija ƙanƙam tare da rushewa da kukan farin ciki. Sai da suka natsa kafin goggo ta tambaye ta ina Mahmudu, yana waje, ta bata amsa. Shi da waye? Goggo take tambaye ta. Suna tare da wanda ya dawo da mu. Ai da sauri goggo ta miƙe tana cewa, "Haba Dija, ya zaki zo da bako ki bar shi a waje baki sanar ba?" Sallamar mijinta ce ta katse mata faɗan da take wa Dija. A tare suka amsa masa, cikin farin ciki yake cewa, "Ina Dijan take ne? Gani babba." Ta amsa tana yar fara'a, "Masha Allah, alhamdulillah, Allah shine abun godiya, Allah mun gode maka, ya Allah ka takaita mana wannan al'amari hakan nan." Abin da yake ta maimaitawa kenan cikin tsantsar farin ciki, hannayen shi duka biyu a sama sannan ya shafa. Har Dija ta ji tausayin su ya rufe ta. Ita tana can cikin kwanciyar hankali duk da dai tunanin na cikin ranta, su kuwa suna nan cikin tashin hankalin rashinta. Malam tare fa suka zo da bako a waje ta bar shi bata faɗa ba. Da sauri ya fita can ya hango motar shi ya ƙarasa. Cikin mutunta juna suka gaisa tare da mishi godiya da nuna mishi jin daɗin shi game da taimakon da ya yi wa Dija. Ɗakin babban ɗansu da ke ƙofar gida ya yi mishi masauki, nan ya karɓo Mahmud ya shigo da shi. Tarba aka mishi na musamman wanda har mamakin karamcin su yake yi, duk yaran gidan sai da suka je suka gaishe shi har da gwaggwan Dija. Tun da daren ya fito da kayayyakinta da na Mahmud ya bawa yara su shiga da su. Mamakin yawan kayayyakin ne yasa gwaggwanta ta kasa haƙura tambayar ta inda ta same su. Ras ras ta ji zuciyarta ya tsinke, ta fara tunanin abin da za ta faɗa musu su yarda da ita saboda gudun zargi. Can dai ta daure ta ce musu shi wanda ya dawo da ita ne ya saya musu ita da Mahmud. Shiru gwaggwanta na ɗan lokaci ta yi kafin ta kuma tambayar ta yadda aka yi suka haɗu da shi. Nan fa ake yin ta Dija ido ya raina fata. To me za ta ce musu tsakaninta da Uncle Smart? Ko kaɗan bata so ta faɗi abin da zai sa su ga laifin shi. Nan dai ta karkace ta fara shirya musu abin da ya zo cikin ranta. Taimakon su yayi ita da wata mata lokacin da ya gansu sun fito daga gidan 'yan fashin da suka sace su suna neman wajen tsira. Shi ya taimaka musu ya kai su wani gida ya ɓoye su, kasancewa ɓarayin sun ga lokacin da ya ɗauke su suka biyu su. Da ƙyar ya samu suka tsira. Sanadiyar haka ya canza motar shi saboda bibiyar shi da suke yi. Sannan kuma gudun kada su yi saurin gano shi yasa bai yi gaggawar fito da su daga gidan ba, sai dai ya samar musu abubuwan buƙata ita da matar da kuma suturar sawa har da na Mahmud. Sosai suka yi mamakin ƙoƙarin shi suka kuma yaba wa ƙoƙarin shi, sai addu'a da fatan alkhairi suka yi ta mishi. Kusan kwana yayi yana tunanin makomar rayuwar shi ga kuma rabuwa da Khadijan shi da kuma gudun jinin shi Mahmud. Ita kuwa Dija baccinta ta yi hankalinta kwance har mafarkin mutanen gidansu na Dorofi take yi. Washe gari tun sallah asuba ta tashi ta shiga taya Habiba da Goggo ayyukan gida, duk da suna tace mata ta bari ta je ta kwanta ta ƙara hutawa, amma sam ta yi. Allah Allah take gari ya gama yin haske ta je ta ga Uncle Smart. Sai da suka gama haɗa breakfast suka kimtsa Sannan ta ɗumama ruwa ta shiga wanka. Cikin ɗakin ta yi wa Mahmud wanka, ta shirya shi cikin kayan sanyi masu nauyi, kasancewar su a can sanyi ake sosai. Dan ita ma sai da ta ɗora rigar sanyi akan atamfar da ta saka. Sau uku tana leƙawa yana kwance yana sharar baccin shi, kasancewar bai samu bacci sosai ba jiya da daddare. Some few minutes past 11 ta sake leƙawa, nan ta samu ya tashi har yayi breakfast. Gaishe shi ta yi, yayi shiru tamkar bai ji ta ba. Uncle Smart ta kira tana kallon shi ganin irin shariyar da ya mata. Ni fa fushi nake da ke momi idan baki sani ba. Zaro idanuwa ta yi ta dafe ƙirji, me na yi uncle? Baki san laifinki ba kenan. Ban sani ba uncle, ta faɗa cikin sanyin murya. Kallon ta yayi na ɗan lokaci, ita ko sai ta sunkuyar da kai. Khadija, daga dawowa gida sai ki manta da ni ko ki zo ki mun good night, haka fa kika bar ni na kwana da tunaninki. Dan Allah ki faɗi gaskiya, ke haka nake yi miki a can? Ƙasa ta daɗa yi da kanta tana wasa da yatsun hannunta. A kunyace ya ce, uncle, na ga kuna tare da su Baffa ne, ni kuma kunya nake ji. Ba wani nan, kin dai nuna min mantawa zaki da ni idan na tafi. A'a wallahi ba zan manta da kai ba, ta faɗa cikin sauri tana girgiza kanta. Sosai furucin ta yi mishi daɗi, ya kuma ce, offense number 2, me yasa tun da safe baki zo min gaisa ba sai yanzu past 11? Sau uku na shigo fa uncle kana bacci, su Baffa ma sun leƙo ku gaisa baka tashi ba. Ta faɗa tana nuna mishi yatsunta uku. To ai ke kika hana ni bacci da wuri, kika sa ina tunaninki har ban san dare ya tsala sosai ba. Ya faɗa yana marairaice fuska. Jin ta yi shiru bata ce komai ba, ya kuma cewa, me yasa baki tashe ni ba bayan kin san ya kamata in yi sammako in tafi? Da alama wannan magana yake nema da ita. Ta ayyana hakan a ranta, a bayyane kuma sai ta ce, na ga ka gaji ne kana buƙatar hutu, shi yasa ban tashe ka ba, kuma ya kamata ka ɗan ƙara hutawa zuwa gobe sai ka tafi. Gobe kuma, ya faɗa bayan ya waro idanun shi. To ai kaga su Baffa ma sun fita ba ku yi sallama ba, kuma ba yanzu za su dawo ba. Ta faɗa tana marairaice fuska. Ɗan jim yayi yana tunani, tabbas ya so ya tafi yau, sai dai shi kanshi baya jin tafiyar a jikin shi, ko dan yana tunanin rabuwa da su ne. Kawo min sweetheart ɗina, idan ya ce in kwana zan kwana, amma idan bai amsa ba tafiya ta zan yi. Miƙewa ta yi ta je ta ɗauko Mahmud ta kawo mishi, yana ganin uban shi ya fara miƙa hannu yana tsalle da dariya. Shi ma dariya yake yana cewa, oyoyo my boy, kai ma kayi missing ɗina ko? Karɓar shi yayi yana mishi wasa, shi kuma sai babbaka dariya yake yi. Ita kuwa tana kallon shi gaba ɗaya tausayin kanta da Mahmud ɗin ne ya rufe ta. Fita ta yi ta shiga banɗaki ta wanke shi tas, sannan ta haɗa mishi ruwan wanka ta kai mishi kafin ta zo ta sanar da shi. Karɓar Mahmud ta yi ta fita don ya samu ya yi wankan. Sai da ya shiga wanka ta dawo ta kintsa ɗakin tsaf tare da fesa room freshener, dama yana cikin ɗakin, sannan ta sake zubo garwashi cikin kasko ta haɗe da turaren wuta kaɗan ta ajiye cikin ɗakin saboda ya ɗumama ɗakin. Tsaf ta samu Habiba ta ƙarasa dafa white rice da suka ɗora kan wuta, har ta zuba a cikin food flask da za a sa mishi abinci. Already Dija ta gama haɗa stew da naman kajin da Babba ya sa aka yanka mishi tun safe, rabi kuma ta soya. Sai da ta jira zuwa lokacin da ta san ya gama komai suka kai mishi abincin tare da Habiba, haɗe da flask da ruwan Lipton da ya sha kayan ƙanshi. Sai ayaba da fiya da suka kasance cimar su ne a can ga sunan burjik. Zaune suka same shi yana bin ɗakin da kallo yana jinjina tsafta irin nasu. Gashi dai ƙauyen jar ƙasa ne da su, amma suna ƙoƙari sosai wajen ganin sun gyara muhallinsu. Gaishe shi Habiba ta yi tana tambayar ya ji sanyin garinsu. Akwai sanyi sosai kam, ya ba ta amsa. Yana mai da kallon shi ga Dija da ke wasa da bakin gyalanta. Yauwa ƙanwata, zan samu ganin Hamma Shehu, akwai maganar da nake so mu yi da shi. Ya tambayi Habiba. Dum Dija ta ji gabanta ya faɗi. To me zai faɗa wa Hamma Shehu? Dariya Habiba ta yi ita ma a kunyace ta ce mishi, Hamma Shehu ba a garin yake ba, yana Dorofi, kuma Dorofin ma yanzu da wuya a same shi dan ya fi zama a can Kamaru. Jinjina kai yayi ce, na so kan in gan shi, amma ba laifi, next time. Habiban da bata san me ake ciki ba ta ce, bari in je in gwada kiran layin shi, idan ya shiga zan kawo ku gaisa, idan baka gani ba bai shiga ba kenan. To na gode kanwata, Habiba sunanta? Dija ta faɗa duk ta gama tsarguwa, gani take kamar Habiba ta gano tsakaninsu. To Hajiya Habiba na gode, ya ce lokacin da ta kai bakin ƙofa. Me zaka ce wa Hamma Shehu? Ta jefo mishi tambayar bayan fitar Habiba. Bai shafe ki ba, tsakanina da ɗan uwana ne. Ya ba ta amsa yana mai da kallon shi kan abincin da suka kawo mishi. Wannan duka nawa ni kaɗai? Lalle fa ni ɗin ɗan gata ne. Shiru ta yi ta faɗa kogin tunani. Khadija ya kira ta, ina serious twin?
Na'am, ta amsa tare da kallon shi kaɗan, sai kuma kawar da kanta dan ba ta son suna yawan haɗa ido da shi. Na so in tafi yau amma Allah bai yi ba, sai dai gobe insha Allah zan kama hanya. Da damuwa fal a fuskarta ta ce, yanzu Jos ɗin zaka koma? Murmusawa yayi kafin ya ce, Jos kam ai yanzu suna na matacce, Bauchi ma kusan haka ne. Na yanke shawarar Abuja zan wuce direct in yi reporting. Wani irin bugawa zuciyarta ta yi, lalle fa akwai aiki a gabanta. Tamkar za ta rusa kuka ta ce, ni kam dole ne reporting ɗin, tunda ka riga ka bar su, ka nemi wani wajen ka koma mana. Ko nan cikin Gembu ba sai ka zauna ba, tunda babu wanda ya san ka a wajen, kuma kaga cikin Gembu ba kamar nan ƙauye ba ne, sai ka samu gida ka zauna ka kama sana'a. Kallanta yake cikin jin daɗin yadda ta nuna damuwar ta ƙarara akan shi. Sai da ta ƙare maganarta ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, Khadija, reporting ya zama dole gare ni ko dan haƙƙin jama'a da na tara wa kaina. Ina fatan gamawa da duniya lafiya, ina kwaɗayin gafara da jin ƙan Ubangijina, ina son na kyakkyawan ƙarshe kuma in samu makoma mai kyau. Waye sani ma ko ta dalilin haka Allah ya bayyana min iyayena. Ya ƙarashe maganar shi cikin rauni. Wani irin tausayin shi ta ji yana ratsa ta, a sanyaye ta ce, Allah ya biya maka dukkan bukatunka na alkhairi, Allah ya kare ka daga sharrin dukkan abin ƙi. Amin Momin Mahmud, ya faɗa cikin jin daɗin addu'o'inta gare shi, har ita ma ta fahimci hakan. Tashi yayi ya buɗe jakar kayan shi ya ɗauko wata envelope ya zo ya zauna, miƙa mata yayi, ta sa hannu ta karɓa da alamar tambaya a fuskarta. Buɗa ki gani. Kuɗi ta gani masu yawa a ciki, sai credit card da kuma wani case. Karɓa yayi ya fito da credit card ɗin yana nuna mata. Wannan na account ɗin na kuɗi na wanda na mallaka da gumina ne. Zaki ajiye min, idan Allah ya sa na dawo zai yi min amfani, idan kuma ban dawo ba ko kuma ta Allah ta kasance a kaina, ki ba Mahmud idan Allah ya raya shi. Sannan kuɗaɗen cikin nan kuma naku ne ke da Mahmud, ku yi amfani da shi. Wannan kuma ya fitar da case ɗin daga cikin fayil ɗin. Karɓi wannan, ya sake faɗa yana miƙa mata. A sanyaye ta sa hannu ta karɓa. Dan maganganun shi ba ƙaramin taɓa ta suka yi ba. Kyauta ce wadda na yi niyyar yi wa momi mafi soyuwa a wajena a duniya. Ina fatan kyautar za ta faranta miki rai. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Tashin Hankali, mallakar Maman Abdul.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.